Kamfanonin ƙetare da ke haƙar karfen na uranium irin su CNNC, wato China National Nuclear Corporation, yayin da ƙasar Canada ke da kamfanoni irin su Govex da Global Atomic a ƙasar ta Nijar. Ana kuma sa ran ƙasar Rasha za ta shiga takarar neman lasisin a nan gaba kaɗan. A ranar Larabar ta shuɗe ne aka kawo ƙarshen wa'adin da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta baiwa kamfanin na Orano ya cika sharuɗan da aka gindaya mishi ko kuma a karɓe masa lasisin haƙar ma'adanin na uranium. Sa'o'i 24 bayan cika wa'adin ne gwamnatin ƙasar ta sanar da zartar da hukuncin. To sai dai a lokacin da suke mai da martani ga matakin, shugabannin kamfanin na Orano a wata sanarwar da suka fitar sun ce sun ji kuma saƙon matakin ya isa gare su. To amma kuma matakin ya zo ne a daidai lokacin da suka jibge ma'aikata a katabaran filin nan na Imuraren da ke arewacin ƙasar tun ranar 4 ga watan nan domin su soma aiki. Sanarwar ta kuma ci gaba da cewar suna da hurumin yiwuwar shigar da ƙara a kotunan ƙasar ko kuma na ƙasa da ƙasa. Sai dai tuni 'yan ƙasar ta Nijar suka soma mai da martani ga sanarwar ta kamfanin. Ga Muhammadu Arzuka ya ce dama sun san arena.
Tunda mun kai fara kokowa ba da inci, mun san takaddama mun kama yin tana ba kariya ta kai. Har jalalo ayi musu kafin a kai ranar shekaran jiya 21 babu ga wannan wata ya kamata a ce sun fara aiki. To ba su fara ba, wa'adi ya kai dan an tsaida su su ce su ja kara. Mun san da dama haka za ta zama. Sun kama jayayya na da mu wadda duk za su yi su hana muna ci unhwanin arzikin namu.
Daga jin wannan sanarwar ta Orano, shi kuma Habibu Kakale, wani tsohon soji, a cikin fusata ya ce.
Yau su kai kara ta me? Ai kwantara an kai da su bisa ka'ida da an ka ba su sun ka aza. Yau haka na zamu zama duk inda za su kan kara su ta su kai kara. Daidai ne su kai kara, mu kuma kai ma Allah kara. Shikenan.
A cikin samar shekaru 50 da kamfanin ke haƙar karfen na uranium, al'ummar yankin ta fuskanci jerin ƙalubale ba tare da sun shigar da ƙara ba, in ji Asuman Kahinta, wani mazauni garin Tawa.
To mu da kayan mu, saboda mun ce mun karɓe, ba ai ba haka nan kan banza ne ba kawai haka nan aka karɓe lasisa a gare su. To ai kuma in ka diba ka gani, gubar da ake nan take bi tana cikin sararin samaniya tana cuta masu waɗanda suke cikin wannan yanki. Wane ne ya ɗaukaka ƙara bisa ga wannan? Kenan su ba a ce za a kai ƙarar su ba sai su yanzu dan saboda an ce an karɓe za su ɗaukaka ƙara. To bismillah.
To shin wai ko a shari'ance kamfanin na da hurumin shigar da ƙara? Dr. Muhammadu Atunamaiwa, malami a tsangar koyar da shari'a ta Jami'ar Tawa, ya ce.
Ya haka ne, in ka ɗauka cikin yarjejeniyar wadda an kai tsakanin gwamnatin jamhuriyar Nijar da wannan kamfani na Orano, akwai wannan tanadi na a shigar da ƙara a duk lokacin da rashin jituwa ya kasance. Amma kamun a shigar da ƙara, akwai hanyoyi wanda shi wannan yarjejeniyar ta tanada. Ana somawa da tattaunawa ne, a nemi sulhu. In sulhun ya gagara ne ake zuwa gaban shari'a. Amma hanyoyi ko kuma dalilan da za su ba su damar su shigar da wannan ƙara suna da yawa. Akwai ita yarjejeniyar, kuma akwai dokoki namu na ƙasa, akwai dokoki na ƙasa da ƙasa waɗanda za su iya zama musu sila na su gabatar da wannan ƙara. Ba kat ba ne suna da gaskiya, kuma ba kat ba ne ba su da gaskiya, saboda shi shari'a saɓanin ra'ayi ne.
Ƙasar ta Nijar dai na zaman ƙasa ta biyu da ke baiwa nahiyar Turai uranium da kaso 28 daga cikin 100. Wani abu rikewa kuma shine ko baya ga Orano, kamfanin na Faransa, akwai wasu kamfanonin ƙetare da ke haƙar karfen na uranium irin su CNNC, wato China National Nuclear Corporation, yayin da ƙasar Canada ke da kamfanoni irin su Govex da Global Atomic a ƙasar ta Nijar. Ana kuma sa ran ƙasar Rasha za ta shiga takarar neman lasisin a nan gaba kaɗan.
To daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi masanin tattalin arziki daga jamhuriyar Nijar, Soli Abdullahi, don jin tasirin wannan mataki na ƙwace lasisi akan tattalin arzikin ƙasar sakamakon halin matsin rayuwa da al'ummar ƙasar ke kokawa a kai.
Abu ne wanda ke da amfani, ke da an ce kuma abu da amfani kenan bisa kasuwa yana da kuɗi. Kenan ka gani in aka ce yana da kuɗi, in aka yi amfanin aka tono wannan ƙarfe na uranium, Nijar tana samun sakamako cikin tiyar tattalin arzikinta, irin kuɗin da shigo ta. To kaga irin bayanin da nake maka saboda mahimmancin wannan rijiya ta Imuraren.
Wannan ƙwace lasisi, kana ganin waɗanda za a ba a nan gaba za su yi abin da ya dace kamar yadda su kamfanin na Orano suke a da a baya?
Yanzu tun daga 2009 zuwa yau 2024, kana gani shugabannin Orano ɗin nan ba su tono wannan abu, suna ta ma Nijar takun saƙa. Kenan mun gano da cewa ba su san su tono abin ne. Kenan tun da haka ne ba su da buƙata. Kuma mu sai mu ba waɗanda suke buƙata, in ya so akwai su da yawa ƙasashe na Turai, ƙasashe na Asiya waɗanda suke buƙata su tono uranium, kuma za a kama Nijar maƙudan kuɗi wanda za ta sawa cikin tattalin arzikinta.
Ka yi maganar waɗanda za su yi aikin nan gaba za a iya samun maƙudan kuɗaɗe. Shin ganin cewar gwamnatin mulkin soja ce, kana ganin za ta iya fitowa ta yi wa al'umma bayani dalla-dalla irin kuɗaɗen da ake samu da zarar an fara aikin kamar yadda a baya ake jin gwamnatin mulkin farar hula tana yi?
Da gwamnatin shugabannin ƙasar Nijar yau waɗanda suke sojawa ne masu jan ragamar mulkin ƙasar Nijar da 'yan ƙasar Nijar, ƙwarya sama ce ta ƙasa, ba ka bambanta su, saboda ba irin wannan mulki ba ne wanda aka yi na demokrasiya inda ke da rihe-rihe.
Dukkan mutanen da suke yau tare da wannan iko, wato suna son Nijar ta ci gaba. Kenan muna jiran yau duk wanda ya samu wannan lasisi na za ya tuna wannan Imuraran. Kenan yarjejeniyar da aka yi, 'yan ƙasa sai sun santa, kuma sai sun san irin garaɓasa da ƙasa za ta samu, ga sakamakon za ta samu, kuma hallau ya ne za a wato sarrafa shi ko kuma ya ne za a ba da shi ko kuma za a amfani da shi a cikin ƙasa.
La'akari da halin matsin tattalin arziki da al'umma suke ciki na jamhuriyar Nijar, ana kukan talauci da yunwa. Kana ganin wannan zai taimaka kenan wajen sauƙaƙa al'amura?
Ai ba sai an ce ba. Arzikin aka tono shi ai dan a sanya shi ne cikin irin yanda abin da yake ma 'yan ƙasa amfani. Wato muna da matsaloli bisa fannin harkar lakwal, karatu, muna da matsaloli bisa harkar kiwon lafiya, muna da matsaloli bisa harkar abinci. Wa'annan kuɗi in suka samu za a sanya su duka cikin irin wannan hanyoyi wanda za su haɓaka sashe-sashe na abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasar Nijar, saboda 'yan ƙasa su ji daɗi kuma ƙasar mu ta san ce wannan dabaibayi da ke gare ta na ƙangi na rashi da ake cewa tana.
Wani abu da zai damu kamfanoni na ƙasashen waje da ka iya shigowa jamhuriyar Nijar don yin wani aiki shine yadda aka ƙwace wannan lasisi.
Na'am.
Kana ganin ba zai kashe musu gwiwa ba cewa kada su zo su ma yadda abin da ya faru da Orano ya faru da su?
Ba wai gwamnati ba ne ya ƙwace Nijar, gwamnati ya ma an Orano adalci, ya sha kiranta na cewa ta ɗauki niyyar yin wannan tonon abin. In ba haka nan ba, wannan kuduri da aka rabata hannu bisa shi deja sun san da shi, to za a cin su na cewa kenan in ba su yi ba sai ba su sanyi ba su kamana, kenan sai Nijar ta ɗauki abinta.
Solihi Abdullahi kenan, masanin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar.
‘Yan uwa musulmi masu albarka, yau bayanin mu ya danganci koke-koke da ‘yan uwa musulmi talakawa ‘yan Nijar suke yi, kuma wannan koke-koke suna kawo shi ne gare mu, saboda suna ganin muna da kusanci ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ta yanda in muka yi bayani wannan saƙo yana zuwa inda ya kamata ya zo. Duk ini na Allah muna samun al'umma da yawa suna koke-koke game da tsadar abinci, musamman ma abin da ya shahi shinkafa da makamantansu. To sai wasu mutane suna ganin kamar ba a so a yi magana na akan haka nan, wataƙila ko muna goyon bayan gwamnati shine yasa abba mu so mu yi waɗannan magunguna. Ba haka ne ba. Lokaci dai abba kai ba wanda ya kamata a yi waɗannan magunguna, domin kowace magana tana da mahallinta. Magana da nake so in faɗa ma al'umma musulmi dangane da sha'ani na ainihin wato abinci da kuma shawara wadda ya kamata matsayinmu almajirai wayanda muke cuɗayya da al'umma mabambanta daban-daban a cikin Nijar, shawarar da za mu bayarwa zuwa ga majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP ɓangaren abin da ya shahi wannan matsala ta yadda za a iya samu a magance ta a cikin sauƙi. Amma na farko zan fara da koke-koken da talakawa suke yi. Talakawa suna kokawa, matuƙar kokawa ta ganin cewa abinci ya yi tsada, musamman ma dai shinkafa. Wannan tsadar abinci, magana ta gaskiya, ba wai nan na Nijar ba kawai wannan tsadar abinci yake. Idan ka leƙa Najeriya, za ka iske abincin da ake sayarwa Najeriya ya na Nijar tsada. Idan ka leƙa Abidjan, za ka iske abincin da ake saidawa Abidjan, shinkafa ɗin ta ta Nijar tsada. To amma ba wannan ne ake lissahi da shi ba. Ana neman hayya wadda ya kamata a bi solution wadda za a samun sauƙi tsakanin al'umma. Ba zan manta ba cewa mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani a watannin da suka shuɗe an ɗauki mataki ga 'yan kasuwa wanda aka rangwamta musu wasu abubuwa a cikin harkokinsu na kasuwanci don a samu su yi ƙasa-ƙasa su rage da abinci yadda talakawa za su samu sauƙi. Amma wallahi ina rantse muku da Allah, matsalolin abinci gaba ɗaya kaf ba daga gwamnatin Nijar ne ba, wallahi daga 'yan kasuwa na. Ko da gwamnatin Nijar ta rangwamta musu rangwame, a ce za ta ɗebe musu ma kuɗin duwan gaba ɗaya, ka tai ka ɗauko shinkafa in jika 8 ka ɗauko ta ka zaka ka sai ta jika 9, wallahi ba za su sai ta haka nan ba. Saboda wasu suna da guri na arziki a cikin zuciyoyinsu, ba su buƙatar tausayi ga talakawa. Shi ko manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayi waɗanda suke a cikin ƙasa, sai wanda ke cikin sama ya ji tausayinka. Duk yadda kake buƙatar ka tara arziki, in dai ba ta hanyar ƙware ne ba, in dai ba ta hanyar tausayi ne ba, wallahi ba za ka taɓa cin nasara ba a cikin rayuwarka.